'Yan ta'addan ƙungiyar ISWAP sun ƙara aikata ta'addancin da suka saba yi a jihar Borno duk da ƙoƙarin ganin bayan miyagun. Miyagun 'yan ta'addan sun je har gida sun yi awon gaba da wani shugaban ƙungiyar mafarauta kafin daga bisani suka kashe shi har lahira. Harin ya ƙara fito da matsalar rashin tsaro da aka daɗe ana fama da ita, wadda ta jawo asarar rayuka da dukiyoyi a jihar Borno. 'Yan ta'addan na ISWAP sun kashe shugaban mafarautan ne a ƙauyen Garjan a ƙaramar hukumar Damboa a jihar Borno. Majiyoyi sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5 na safe a ranar Lahadi 10 ga watan Agusta. An bayyana cewa wanda aka kashe mai suna Habu Dala mai shekaru 53 'yan ta'adda ne suka sace shi daga gidansa. Bayan 'yan ta'addan sun sace shi, sun bi da shi ta hanyar ƙauyen Mulharam zuwa ƙauyen Farfot, duk a cikin ƙaramar hukumar Damboa. Bayan samun labarin sace shi, mutanen ƙauyen sun taru inda suka shiga neman Habu Dala domin cetonsa. Bayan wani lokaci suna bincike, sun gano gawarsa a wani wuri kuma jikinsa na ɗauke da raunukan harbin bindiga. Daga bisani dakarun sojojin na rundunar Operation Haɗin Kai da mambobin ƙungiyar 'yan sa-kai na CJTF da mafarauta sun isa wajen da aka gano gawar domin gudanar da bincike. Sannan an ɗauki gawar zuwa babban asibitin Damboa, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Bayan haka kuma aka miƙa gawar ga iyalansa domin yi masa jana'iza bisa tsarin addinin Musulunci. Wannan lamarin ya sake tayar da hankalin al'ummar yankin, musamman ganin yadda hare-haren 'yan ta'adda ke ci gaba da faruwa duk da ƙoƙarin jami'an tsaro na kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin arewa maso gabas. Rasuwar shugaban mafarautan dai babban rashi ce ga yankin, musamman ma ga 'yan ƙungiyar mafarauta da suka daɗe suna aiki kafaɗa da kafaɗa da shi wajen yaƙi da mayaƙan ISWAP da Boko Haram. Rahotanni sun nuna cewa bayan faruwar lamarin an ƙara tsaurara matakan tsaro a yankin don hana sake faruwar irin wannan hari a nan gaba. A wani labarin kuma kun ji cewa dakarun sojoji sun samu nasarar hallaka 'yan ta'addan Boko Haram bayan sun yi artabu da su a jihar Borno. Sojojin sun samu nasarar ne yayin wani artabu da suka yi a kan hanyar Mayanki da ke yankin da El Jamal bayan shirya wa 'yan ta'addan kwanton ɓauna. A yayin artabun da aka gudanar, sojojin sun samu nasarar.